A yau ma kamar kullum, kuna tare da Warurism Enolankirit da take kawo muku jawabai na ilimi bisa al'amuran da ke faruwa a Najeriya da duniya gaba ɗaya. Ni Sani Yusuf Saminaka da na saba gabatar muku da waɗannan jawabai nake cewa ku gyara zama domin sauraron gaskiyar magana bisa lamarin matatar man Dangote, matatar man Port Harcourt da harajin Bola Tinubu, tare da Petroleum Engineer Ibrahim Abdullahi. Wannan jawabi ya gudana ne a ranar 30 ga watan 11 shekarar 2024.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallim. To, kamar jiya, kamar shekaran jiya, kamar kowane lokaci, a yau ma ina tare da masu ta'aziyya a wannan karan daga jihar Gombe. To, ne muku barka da zuwa, ne muku fatan kuma Allah Ubangiji ya samu waye gari lafiya, ya mai da ku garuruwanku lafiya. To, kamar kowane lokaci, kusan zan iya cewa kashi na uku kenan. Duk lokacin da na yi baƙi, to gashi dai an zo mana juyayi. To amma kuma ya kasance ƙasar tamu, musamman ɓangaren wannan nahiya tamu ta arewa, mun san dama kullum cikin juyayi, sabo juyayi, sabo juyayi, sabo, kullum haka muke ciki. Baƙi jiya da suka zo sun zo da maganar juyayin halin da al'amarin ɗariƙar Tijjaniya ke ciki game da maganar da aka ce ta halifanci. Wannan ita ce ta ɗauke mana lokaci don ita aka buƙaci a tattauna. Haɗi da dama muna da saƙonni daga gari-gari har daga wajen Najeriya game da wannan matsala ɗin. To yau kuma sai aka zo da maganar, ko in ce maganganu guda biyu. Magana ta farko, al'amarin da ya shafi man fetur, yadda lamarin ya zama, musamman maganar da ake yi cewa in Allah cikin ikonsa da ni'imarsa matatar mai ta Port Harcourt an yi nasara ta fara yin aiki ranar 26 ga wannan wata da muke ciki, har an yi bikin buɗe ta, kowa ya gani a talabijin, su Mele Kyari da dukkan manajojin daraktoci da daraktoci na dukkan refinery da yake ƙasar nan sun haɗa wurin, da kuma manyan basawa daga headquarter ta da Abuja kenan, duk sun haɗu. An yi kiɗa da rawa eleme cewa an yi nasarar dawo da refinery na Port Harcourt. Da kuma ga waccan matsala ta Dangote da nasa matatan man, da irin kon gaba kon baya na kalmomi da ake yi wanda ba wanda yake iya fahimtar haƙiƙanin wannan lamarin. To hannu ɗaya kuma dama na amshi wata buƙata daga 'yan uwanmu, wato zan iya cewa kamar dai wani gidan rediyo wanda ya zamto amini gare mu, wanda ko dan shi dole na zauna ne wannan maganar, wato game da wannan maganar haraji da ake yi cewa za a zartar da wani haraji wanda ana nan ana ta ɗauki ba daɗi a majalisar dattijai ta tarayya.
Wato harajin da dukkanin gwamnonin ƙasar nan, ba na arewa ba kawai, sun haɗu cewa ba su yadda da wannan haraji ba. A ƙarƙashin wannan hukuma ko kuma wannan wato council ake kira da Turanci, wanda aka ce mai kula da al'amuran tattalin arziki ko makomar tattalin arziki na wannan ƙasa. Wanda a ƙa'ida mataimakin shugaban ƙasa shi yake shugabantar wannan haɗaka. To haka kuma kafin a je ga wannan rana, dukkanin gwamnonin arewacin Najeriya da sarakuna da masu faɗa a ji, waɗanda ake kira su ne manyan arewa, dama sun haɗu a Kaduna sun yi taro cewa duk yadda za a yi wannan lamari ba zai wuce ba, ba yadda za a yi wannan haraji ya yiwu. To kuma suka je suka sake haɗuwa a Abuja suka zauna, aka yi taro na Majalisar Tattalin Arziki ta Najeriya ɗin gaba ɗaya, aka samu amsa cewa ba zai yiwu ba, aka maiwa da shugaban ƙasa cewa a janye wannan magana. A kai masa ya ce babu wanda ya isa. Wallahi ba wanda ya isa, sai an kai majalisa kuma sai ya wuce, ko ana so ko ba a so. To shine jama'a sai shine yanzu hankulan jama'a ya kai kai, saboda ya zama al'amarin da ake tattauna shi a ƙasa. To waɗannan su ne abubuwan da waɗannan baƙi suka zo da shi. To sai dai abin takaici abubuwa guda biyu. Na farko, ya kamata a ce wannan zama na yi shi ne mutlikan kawai akan maganar wannan haraji ɗin. Me yasa? Saboda shi ne zai fi, wato shi ne da aka neme ni. Akwai aminai daga gidan rediyo da suka neme ni in yi bayani. To kuma ga shi ba ni da lokaci da zan yi musu nasu daban kuma na yi wa al'umma nata daban. Wannan shi ne abin takaici na farko, wanda dole sai dai na haɗa na yi kuma su karɓa da haƙuri. Na biyu, al'amarin da ya shafi harkar mai. Abin da ya shafi wannan shi ne fannina na karatu, kuma wannan shi ne kusan kashi fiye da 65 daga 100 na al'amarin da kamfanin da na Allah ya sa na samar, Nayo Discovery Nigeria, shi ne kashi 65 harkokin da suka shafi wato consultations da ake faɗa ko kuma consultancy da ya shafi harkar mai ɗin. Ba ko harkar mai ba, wato general energy. To, dangane da al'amarin da ya shafi sana'a, tun da nake zaman nan daga kusan shekaru 2 zuwa yau, ba a taɓa ji na taɓa wani ɓangare wanda ya shafi abin da shi ne na karanta, shi ne na ƙware ko shi ne nake aiwatarwa da shi nake cin abinci, ba a taɓa ji na yi wannan magana ba. Ban taɓa taɓo wannan ɓangare ba. Menene dalili? Saboda wannan wato al'amari ne wanda ya shafi sana'a. Nakan yi shi wato tattaunawa da wasu gidajen rediyo, musamman a Port Harcourt, I mean a Calabar. Akwai fili da aka ware wanda akan kawo ƙwararru a ɓangare, wanda sai da na wurin shekara 1 da watanni, duk sati ina gabatar da al'amari game da wannan ƙarya da ake yi na ƙara kuɗin mai ɗin. Amma a irin wannan zaman, wato bai kamata al'amarin da ya shafi karatun mutum da sana'arsa ya fito ya magana kansa ba. To, yau abin takaici gashi ya zama wajibi sai na ce wani abu. To, alhamdulillah, za a ce gefe-gefe. Amma kamar yadda na taɓa faɗa, shi wannan ɓangare, musamman idan na ce zan yi magana akan Al'amarin da ke tafiya game da harkokin mai. Na taɓa faɗa cewa wanda duk ya ji karo na farko bai taɓa sanin wani abu ba sai wannan da zai ji daga harshenmu. To akwai wanda zai samu kwanaki bai yi bacci ba. Saboda a yanzu tunda al'umma ba ta san me yake gudana ba na badakalolin da ake yi. Shi kenan abin da ya dame ta kawai tashin man da kullum za a ci an ƙara masu kuɗi shine kawai damuwar al'umma. Amma ya badakaloli suke tun daga zamanin da aka fara harkokin mai a ƙasar nan? Al'umma ɗaya daga miliyan ba ta sani ba. Na iya refineries ɗin, na iya ita NNPC ɗin, da wato majalisunmu yanzu na tarayya da kuma gwamnoni da kuma wasu tsirarin 'yan kasuwa daga arewacin Najeriya ɗin cikin su da wasu sarakuna waɗanda suka mallaki rijiyoyin mai a kudancin ƙasar nan. Ɓangare ɗaya kuma, yadda mutanen da ake kira da Niger Delta al'amarin ya kai ga an kai su bango. A yanzu haka ƙanana-ƙananan matatun mai wanda kawai za a zo a yi musu tanki, irin tanki normal da ka sani, da shi suke tace ma, shi ne distillation vacuum ɗinsu. Ba su da maganar ya digiri kaza ya digiri kaza, saboda su ba sa fitar da, saboda in ka sa mai a cikin distillation vacuum ɗinka, daman lambobi ne suke gwada maka idan iskar shi crude oil ɗin ya shiga distillation vacuum ɗinka ya matsa inda kuma za a wawware, ya kai matsayin da za a wawware a fitar da wato abin da ake ce masa man jirgin sama. Kashi na biyu kuma sai paraffin ya fita, abin da ake ce masa kerosene a harshen kasuwanci, sai kuma gasoline, abin da ake ce masa petrol a harshe na kasuwanci, shine na ƙarshe. To a da abin da ya rage sai sediment ɗin, wanda shi ne ake fitar da bitumen da shi, yake zama tittika da ake yin kwalta-kwalta da shi. To yanzu akwai kimiyyar da za a sake sa masa wani sinadarin ya narke a sake fitar da mai ɗin. To su waɗannan matatu na haramun ba ruwansu da waɗannan darajojin, kawai fetur ɗin suke fitarwa, za su ƙona shi da local hanyoyi na ƙonawa da wuta, su fitar da shi kawai su je su saida. To a yanzu a wannan yanki na Niger Delta akwai irin waɗannan matatun man wanda kawai gida ne, za kawai abin da kuke buƙata a yi muku tankin da za ku zuba crude oil ɗin da kuka sato, ku kunna masa wuta, ga bututun da zai dinga fita ya zama fetur. Kawai abin da suke yi kenan. To irin wannan yanzu za ka lissafa ya fi 20,000. 1,000, 2, 3, 20, ya fi haka. Saboda haka suna ɗiban gurɓataccen man ƙasar nan, su ne yanzu suke ɗaukan fiye da kashi 6. Ita ƙasar suna da ƙasar da kuma manyan kamfanoni su ban musu kashi 4. To abin da ya sa kan manyan kamfanonin ba su da damuwa, saboda ta bayan fage kuma waɗannan masu satan man suna saida musu ko kuma suna goya musu baya ta bayan fage kuma su sake siyewa. Kada Ingila ta samu labari, su da Faransa. To shi ne wato badakalolin da yake cikin harkokin man nake cewa in za a fasa shi ko bacci ba za a iya ba. To amma yanzu abin da aka tambaye ni kawai shine game da abubuwa guda biyu. Shine game da shi wannan mai da aka ce an gyara refinery, wato matatan mai ta Port Harcourt. Wannan na nufin za mu samu sauƙi tun daga matatan mai guda biyu yanzu na aiki, na Aliko Dangote da na shi, ya sunan garin ne, na Port Harcourt. To sai ku kasa kunnuwa ku ji Gwargwadon abin da Allah ya sa za ku ji. Zan fara da matatar mai ta Dangote, ko kuma shi kansa Dangote ɗin. Al'umma, a kwanakin baya, lokacin da wato musayar yawu ta kaure tsakanin Dangote bayan ya gama, an ce ya gama matatar mansa, za ta fara aiki, za ta fara sai da mai, amma kuma a sayan mata da gurɓataccen man Najeriya ta ƙi. Har ma ya fara tunanin zai tsallaka ƙasashen waje ya dinga siyowa. Daga baya aka ce an daidaita. Gabanin wannan, su mutanen NNPC, su Mele Kyari da dittikar ƙaya irin su Profesa Kilani ko Dr. Kilani nan da kuke ji ana hira da su, diddigar ƙaya, tsofaffin diddigar ƙaya waɗanda in dai suna da rai, to sai dai abin da Allah ya yi wa ƙasar nan game da mai. To irin waɗannan, don yanzu in ana hira da shi, duk sanda aka yi maganar Dangote, shi wannan Dr. Kilani wanda ya taɓa yin aiki a matatan mai ta Kaduna, ga Hausa Fulani Musulmi wanda za ka sa rai cewa yana da wannan wato shu'uri a cikin zuciyarsa na sauƙi da rangwame, musamman wa mu al'ummar Arewa, yadda al'amarin man nan yake gasa mu. Amma ku saurara, ku buɗe kunnuwanku. Duk sanda ake hira da shi wani abu ya taɓa Dangote, za ku ji kamar ya zare takobi ko wuƙa ya danna Dangote, saboda zafin ƙin da yake masa baya ɓuya daga harshensa, amsoshin da yake bayarwa daga kan Dangote. Me yasa? Saboda ya zo da wani abin da zai tare musu hanyar cuwa-cuwa. Waɗannan su ne suka haɗa ƙarfi suka kai Dangoten inda suka kai shi. To wannan badakala, wato wannan musayar yawu da ta kaure, har su Kilanin nan da su Mele Kyari ɗin nan waɗanda ake gani a ɓangare na jini su ne ‘yan uwan Aliko Dangote, su ne za su taimake shi, aƙalla shi ne ɗan uwansu. Kuma abin sha'awa, ɗan uwan nan nasu na ƙabila da ɗan uwan nan nasu na nahiya da ɗan uwan nan nasu na addini, duk da ba a kulawa da wannan, sai aka yi sa'a kuma duk girman Afirka shi ne Allah ya fara bawa wannan dama, ya zo da wani abu irin wannan, wanda abin alfahari ne kowane wanda yake masani a wannan ɓangare wanda ya fito daga arewacin ƙasar nan ya dafa masa don a cimma nasara. To waɗannan kuma su ne gungun da suke ƙulla masa dukkan wani makirci na karya shi. To menene a nan nake ƙoƙarin na faɗa? Wannan sai ya sa mutanen ƙasar baki ɗaya kuma sai suka koma suna tausayawa Dangote ɗin, cewa ya zo da wani al'amari wanda ake ganin in Allah da za a samu sauƙi, sai gashi kuma miyagun mutane sun lalata lamarin, suna neman masu ruguza shi baki ɗaya, su sunkuyar da shi. Saboda haka sai al'ummar ƙasa take tausaya masa. To a nan ɗan kalmomi biyu kawai zan faɗa a matsayin kamar zan ɗan yi yaɓe ne kawai na wuce. Don bai kamata in buɗe wannan filin ba, na ce zan buɗe waye Dangote, kuma ya cancanci a tausaya masa ko bai cancanci a tausaya masa ba, to al'amarin zai yi faɗi. To kuma biyun nan duka ina son taɓa. Magana haraji da maganar wannan Port Harcourt Refinery. To maganar Dangote, shi akan kansa a kasuwancinsa, wato ya yi rashin sa'a. Tarihinsa a kasuwanci ya yi rashin sa'a. Bai gini al'amarin kasuwancinsa kamar 'yan uwansa Waɗanda a yau ake ganin sun kai su 13 a cikin fagen na kasuwanci a ƙasar nan ba, bai gini nasa layin ta wannan ɓangare ba. Waɗanda dai su ne na kan gaba, a iya cewa su ne sa'anninsu ko su suke cara, wato a gaba-gaba cikin al'amarin da ya shafi kasuwanci a ƙasar nan, irin su Mike Adenuga, irin su Pascal G. Dozie, irin su Abdulsamadi, irin su Aso Eze, irin su Cletus Evito, irin su Femi Otedola, irin su Tony Elumelu, irin su John Obian, Jim Obian da su Muhammadu Indimi. Kaga dai waɗannan su ne ake ganin abin da Bature ke faɗa, wato a tsari na kasuwanci su ne contemporaries ɗinsa, wato su ne menene Bahaushe yake faɗa, su ne wato ragunan abokan karansa. To tsarin kasuwancin waɗannan, shi Dangote bai ɗauki tsari irin nasu ba gaba ɗaya. Domin duk waɗannan 'yan kasuwar, kada Abdulsamadi da shi Ibeto su ji labari. To ba su kaɗai ba, amma dai ana da labarin yadda aka yi ƙoƙari sai da ya karya Ibeto ɗin nan ɓangaren siminti. Saboda Ibeto nan shi ne wanda gabanin zamanin Jonathan lokacin Obasanjo yake shigo da siminti, wanda dalilin lasins da aka bashi na shigo da siminti ya sanya ƙasar nan ta sami salama, ta samu sawaba, ta samu sauƙi. Siminti ya sauka raba-raba albarkacin Ibeto, yadda ya sauƙaƙa wa al'ummar Najeriya lamari game da siminti. Dangote ya shiga ya fita tsakanin, ya rubuta petition a fili ya kai wa Obasanjo. Al'umma na da wannan masani yadda aka yi ta rigima. Da ƙarfin tsiya sai da Dangote ya karya mutumin nan, Obasanjo ya ƙwace lasisinsa. Gwamnatin da ta biyo baya sai ta zamto mai rahama ce wacce take aiki da umarnin Allah da dokokin ƙasa. Ita ce gwamnatin Yar'adua. Yar'adua abu ne mai tsawo dai, amma Yar'adua ya mai wa Ibeto lasins ɗinsa saboda ya duba ƙorafe-ƙorafen Dangoten nan, ƙorafe-ƙorafe ne kawai na buƙatar shi kaɗai yake so ya zama a fagen. Babu wani dalili, duk dalilai ne waɗanda suke na makirci na ƙoƙarin karya kasuwancin Ibeto ɗin nan. Saboda kamar Yar'adua ya mai masa da lasisinsa. Wanda a ƙarƙashin wannan labaran suna da yawa. Labaran suna da yawa yadda aka yi shi kansa Umarin ya samu kansa halin da yake ciki. Saboda taɓa Obasanjo da muradinsa tsakaninsa da Dangoten, shi kansa akwai wani labari wanda bai kamata a fara jinsa daga bakinmu ba. To, Dangote yana da irin wannan tarihin. Abdulsamad haka yi, Allah ne ya tsaye da shi. Kusan shi yana da tarihin, wato ya karya dai mutane da yawa 'yan kasuwa. Da yawa ya karya su. Waɗanda ba za su kari ba, dole ya haƙuri yake tafiya da su. To shi yana da wannan tarihin na kakkarya mutane da lalata musu kasuwancinsu. To wannan ba shi ne mafi munin yadda ya gina kansa ba. Kuma duk sauran 'yan kasuwan nan da na faɗa ba wanda yake da wannan tsarin, ba wanda yake da irin wannan zuciyar. Babu shi. Ba su dai a iya yin abin da ake kira na, me ake faɗa da Hausa, wannan gasa cikin kasuwanci, ka kawo kaza ni ma in kawo, ka sauke farashin kaza ni ma in sauke, duk 'yan kasuwa suna yin wannan. Amma ba wani wanda yake da zuciyar sai ya karya wani sannan yake ganin zai rayu.
Banda shi Aliko Dangote yana da wannan tarihi, kuma har yau bai fasa ba. To abin da ya fi muni cikin hanyar kasuwancin da ya ɗauka, duk 'yan kasuwan nan da ne bayani suna cin gajiyar gwamnati, gajiyar dangantakar mai kasuwanci da gwamnati, amma babu wanda a cikin 'yan kasuwan nan da ne bayani ko kashi 10 daga 100 na dukiyarsa ya dogara da gwamnatin ƙasar nan, babu shi. Dukkan 'yan kasuwan nan babu wanda kashi 10 daga 100 na dukiyarsa da harkokin kasuwancinsa ya dogara da kuɗin gwamnati yake yi, ko a ara masa ko yi kaza ko yi kaza, babu, banda Aliko Dangote. Aliko Dangote fiye da kashi 60 na dukiyar da yake juyawa ta gwamnati ce. Wannan dalili yasa ba zai iya yiwa ya tsaya da ƙafarsa ba sai da gwamnati. Ɗan tinja-tinja kawai na kwanaki da ba su fi 20 ba da ya samu tsakaninsa da Bola Ahmed Tinubu, sanda ya ce ya gama refinery ɗin, aka ce ba za a sayan masa da mai ba saboda shi ma Tinubun yana da nasa. Ɗan wannan tinja-tinjar ta kwana 20 sai da ta dawo da Dangote ƙas. Raɓa-raɓa ya dawo, ai an ji an yi sanarwar cewa yanzu an samu wanda ya wuce shi a Afirka. To taimakon Allah ne ya saki musu bukatun duk da suka gaya masa na refineries ɗin, tun da da ya yi taurin kai ne. To sai da ya miƙa wuya, ya yi musu yanda suke so, su Mele Kyari ɗin. Shi wannan Mele Kyari da kuke gani, in ba Allah Ubangiji ya ɗauki ran wannan mutum ko ya cire hannunsa daga harkokin mai kai, ɗaukar ransa kawai shi ne ya fi alheri. Saboda in dai suna da rai, to har yanzu su ne dai. Mele Kyari ɗin nan, Allah ya raba ƙasar nan da shi. Bala'i ne ba na wasa ba. To sai da Dangoten ya miƙa musu ya shi ne ɗan abin ya farfaɗo, yanzu kuke jin labarin shi. To waɗannan matsaloli kun ga guda biyu kenan. Zuciyarsa kullum karya kowa sai dai shi. Shi wannan haka yake tsarin kasuwancinsa. Kuma baya raina ƙarami, ko ɗan ƙarami ne zai taso shi zai sa ƙafa ya take shi. Bai da tarihin ya taimaki wani ya miƙe. Saɓanin sauran. Wanda nake ta bayani, ya taɓa yin wani bayani a baya. Na ce kowane ɗaya, misali shi Mike Adenuga. Na taɓa ba da misali da za a ce yau ta Allah ta kasance Adenuga ya samu karaya, to zai har ya mutu ba za ka gane karayar ba. Dalili saboda ya tashi wani, ya tashi wani, ya gina wani, ya gina wani, wanda ba za su taɓa bari har ya karye ɗin ba. Ko da tallafin waɗanda ya tayar, Adenuga zai tsaya a matsayin da yake. Amma banda Aliko. To waɗannan su ne matsalolinsa. Dogaro da gwamnati, abubuwan da yake juya fiye da kashi 60 kuɗin gwamnatin ƙasa ne. Na biyu, karya mutane. To na uku, wanda shi ne ba na son shiga. Ita kanta refinery ɗin ta waye? Duk wannan a ce a ɗin wanda bai da iko ya sa farashin da yake so, me ya sa na waye ta waye refinery? To wannan ba ku jinta daga bakina. To wannan ɓangare na gama da shi, dan na ce ɗan kaɗan zan taɓa shi, na shiga ciki za mu yi awa 3 ba mu ce komai ba. Ni ko so nake in tattaɓa waɗannan abubuwa ko da kaɗan kaɗan ne. To Dangote wannan shi ne halin da ya same shi. To al'ummar ƙasa ba su san wannan tarihi ba. Haka Dangote yi wa kamfanin Ashaka. Lokacin da ya taso, Ashaka ba su da motoci sosai na rarraba kayayyaki zuwa ga abokan cinikinsu. Dangote ya hilace su cewa abokin ciniki ne, ai ɗan juma ne da ɗan jummai, zai dinga ba su aron motoci duk inda za su kai, in babu mota su yi magana, zai ba da motocinsa kyauta su kai musu. Ai taimakon kai ne, taimakon juna ne, duka arewa ne. Saboda haka Ashaka suka saki jiki cewa Dangote ɗan uwa ne, ɗan arewa wanda za a Tallafi juna. Saboda haka duk inda za su kai kaya sai su kira motocinsa. Sai ya zama fiye da kashi 80 Ashaka sun dogara da motocin Dangote suna kakkai musu kaya. Ashe shi Dangote ya tsara ne, ya ba su motocin nan ne don a dinga zuwa a ga ina ne kastomominsu kawai. An ba da motocin ne don a ga kastomominsu na ƙasar nan gaba ɗaya, lungu da saƙo. Duk inda mota ta kai, ta je ta leƙen asiri ne. In ta juya kayan shi kenan an san wane. Saboda haka da ya gama gan sanin dukkan 'yan kasuwarsu, abokan cinikinsu, shi kenan kawai sai ya zubar da su, sai ya koma, sai ya kame waɗannan 'yan kasuwa. Shi ne abin da ya karya Ashaka. Dangote ne ya karya su bayan yanda ya wa Ibeto. To yana da wannan tarihin mummuna. So da haka bayi da wani zai baka mamaki, jama'a suna tausayinsa, suna yabansa, gwamnatin ƙasar nan ba ta son sa, ya zo da mutane rahama, ba a son sa. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne. To mu rufe wannan shafi. In na ce zan yi zai yi faɗi, ni kuma ina so in taɓa abubuwa da yawa. Mu koma Port Harcourt. Na gaya muku yau zan yi magana ne akan layina. Layina na sana'a, layina na karatu, layina na kuma shine nake gudanarwa, nake cin abinci da shi. To wannan lamari na wannan refinery ta Port Harcourt, zan kasa muku lamarin kashi uku inda za ku fi ganewa. Zan kasa muku shi kashi uku inda za ku fi ganewa. Mu ɗauki na farko, shi ne maganar ba da kwangilar gyaran matatan mai ɗin. An ba da wannan kwangila ne, an sa hannu a fara yin aiki ranar 6 ga watan Afrilu shekara ta 2021 ƙarƙashin gwamnatin Buhari. Buhari kuma shi ne ministan mai wanda da shi gaba da gaba aka sanya hannu ɗin. An sanya hannu akan abubuwa guda uku. Na farko, farfaɗo da abin da muke kira Area 5, wato shine wannan refinery wanda yake na Eleme, kan kira shi Area 5 ne. To za a yi overhauling ɗin shi, a yi rehabilitating ɗin shi, shine za a gyaggyara duk wani abin da ya mutu a sa sabo. Sannan wato inda ake wato tsari na lodin mai ɗin, abin da muke kira loading gantry da yaren refineries ɗin. To abin da ake kira loading gantry ɗin, maimakon ya zama abin da ake kira manual, za a mai da shi ya zama automatic. Wato zai zama ya shiga shi ma wannan tsari da ake ce masa ya tashi daga analog tsari ya koma digital tsari, kamar yadda dai muka san ana digitalizing kusan dukkan lamura. To a wannan overhauling ɗin da za a yi, shi ma an shigar da wannan tsari. Ɗaya daga kwangilar da aka bayar banda gyare-gyaren kuma akwai transformation, general transformation na Area 5 ɗin. To bayan wannan, sannan za a gina wa ita Area 5, za a gina mata ƙanwa. Za a sake yin wani refinery a jikinta sabo. Zai zama phase 2 kenan, daman phase 1 ne. To shi phase 2 ɗin gaba ɗaya daman na zamani za a sa, maimakon shi na Area 5 ɗin baki ɗayansa daman na da ne, saboda maganar shekaru kusan 40 ake yin baya. To za a komai sabo za a zuba. To akwai wannan tsari ɗin. To waɗannan abubuwan baki ɗaya dai mu yi su a gurguje, shi ne aka yadda za a yi su, aka sa hannu a kan za a yi su a kan dola biliyan 1.5, that is dola biliyan 1 da dola miliyan 500. Dola biliyan 1 Da dola miliyan 500. Sai ka yi lissafin dola yau a nawa take. To sai ka yi lissafin dola guda dala ɗaiɗai sau 100, sai kuma ka ce sau 10, sai ka ce sau ka kai ta dai har dola biliyan 1, naira nawa za ta zama kenan? Dola miliyan 500 in ka buga shi a naira nawa zai baka? To shi ne abin da General Buhari ya ba da kwangilar gyara refinery na Eleme da yake Port Harcourt. To wani kamfani ne kuma aka baiwa aikin? Kamfani ne na ƙasa? A'a, asalin kamfanin da ya yi refinery ɗin yana nan, shi aka ba? To daga nan ne tushen inda matsala ta fara. Da aka ɗauki aikin, sai aka tafi Italiya, can Milan, aka ɗauko kamfanin da shi aka baiwa aikin. Ba a komawa kamfanin da asali shi ya gina refineries ɗin baki ɗaya na Najeriya ba, wanda yana nan da ransa. Kuma akwai tabbacin tayi cewa zai zo ya yi gyare-gyare da mai da waɗannan refineries namu na Najeriya su zama na zamani. To amma sai aka tafi Milan, wato Rome, aka ɗauko kamfani Tecnomont SPA, shi ne aka bawa kamfanin. Tecnomont SPA su aka bawa wannan aiki. To na ga muku da yake an ɗan shigo layinmu, to kusan zan iya cewa fiye da kashi 100 na al'amarin da yake gudana nan na san shi, saboda akwai wurare da yawa da muka shiga, Allah bai za a yi badakalar da mu ba. To shi Tecnomont ɗin nan, menene tarihinsa? Kamfani ne wanda misali, saboda kasan tun da mun yi wannan aiki, ba ka ɗaukan aiki ka ba wa kamfani a matsayinka na wanda kai ne wanda kake da damar da za ka sa hannu cikin ba da wannan aiki. Abu na farko da kake fara dubawa 100% shine tarihin wannan kamfani, sai ka karanta shi 100% don ka ga ƙwarewarsa, ka ga ayyukan da ya yi. Bayan ka tabbatar da ƙwarewar, ka tabbatar da ayyukan da ya yi a ƙasa, to kuma sai ka saki ƙananan abokan aikinka waɗanda ake ce musu supervisors na kowane ɓangare. A takarda ga shi mun karanta, ku je ku tabbatar min da wannan ƙwarewar da wuraren da aka ce sun yi aikin, ku je ku tabbatar min da wannan ɗin a ƙasa. Ko da a wace ƙasa ne za a tashe su sai sun tabbatar. To sannan ne sai a ba su aiki. To su Tecnimont kamfani ne da aka kafa shi shekara ta 2003. Na ce na Milan ne. Abin da yake yi shine, wato idan kamfani irin kamar yadda hali ya samu kamfanin refinery ɗin yanzu, to shi duka duniya irin kamfani da ya shiga irin wannan hali, tattalin arziki, wato hanyoyin shigar kamfanonin suka zama an samu karaya. Ga abu, ga kayan aiki, ga masu aiki, amma kamfanin ba zai iya motsawa ba, ya samu rauni. To shi Tecnimont zai je ya sa kuɗinsa idan kuɗin ake da buƙata. A yi rehabilitating da ake faɗa shine a yi wa wannan kamfani kwaskwarima, a dawo masa da ransa bisa tsari na yarjejeniyar da kuka yi. Ya danganta da meye kamfanin yake gudanarwa. Bayan ya sa kuɗinsa, an yi gyare-gyare 100%, in ma akwai wasu sababbin abubuwa za a kawo, kuma in kuna buƙatar masu aikinsa su za su zo su yi, kuna da masu aikin ku, a shi kuɗin kawai zai kawo, a'a duk biyun zai kawo muku. Duk in an gama kamfani zai fara aiki. To kafin daman a yi za a rubuta yarjejeniya a wani tsarin ne in yi aiki ya za ya biya shi. Ya danganta, wannan dogon labari ne. To shi haka yake yi.
Sannan yana da tsari na environment, abin da ake kira na muhalli, wato abin da ake kira wani abu haka kamar green services haka, green services, al'amarin da ya shafi muhalli dai generally, shi ma kama ɓata lokaci. To waɗannan dai su ne ayyukansa. To wannan dalilin ma shi ya sa ya zamto ɓangare ɓangare guda uku ne, wato uwar kamfanin. Akwai O&M ko ƙasar revamping, akwai green power and assets, akwai digital and energy services. Daman haka yake. Na gaya muku shekara ta 2003 a kafa kamfanin. Fabrizio Di Amato shi ne ainihin wanda yake mai kamfanin. Mutumin Italy ne, mutumin Roma ne. Amma wanda yake CEO yanzu na kamfanin, Alessandro Bamini, shi ne wanda yake chief executive na kamfanin a yanzu. Kuma ba shakka suna da ƙwarewa. A yau ɗin nan wannan kamfani a faɗin duniya yana da ma'aikata 8,000. To su aka ba wa wannan kamfani ɗin. To ya yake gudanar da ayyukan? Sai ya kasa kansa kashi huɗu shi wannan kamfani. Akwai Tecnimont SPA, akwai Next Chemical SPA, akwai Mia Tecnimont Group, sannan akwai Tecnimont PBC. Haka ya kafa kansa PBT Limited, wanda shi ne reshensa da yake Najeriya, wanda shi ne subsidiary da ake faɗi, ƙaramin subsidiary wanda shi ne ya sa hannu tsakaninsa da gwamnatin Najeriya. To a tsawon wani lokaci za a yi wannan aiki tsakanin da suka sa hannu da shi Buhari? Sun ce za su yi wannan aiki ne a tsawon watanni 44. 44. To sai ka yi lissafi, na gaya muku na ce a watan Afrilu shekara ta 2000, 6 ga watan Afrilu shekara ta 2021 aka fara wannan aiki, aka sa hannu za a fara yin aiki. To yi lissafi, in ka ce Afrilu shekara ta 2001, sai ka ce Afrilu shekara ta 2002, kaga kana da wata 12. Afrilu 2003, kaga kana da wata 22 kenan. Sai ka ce 20 Afrilu kuma 2004 da 24, sorry, wancan 2021, 2022, 2023, 2024, sai wata 8 a ƙari, kaga shine ya baka watanni 44, shine ya daidai da ranar 26 ga wannan watan, wanda shine dalilin da ya sa aka sa wa kamfanin NNPC abin da Bature yake faɗa pressure. Me yasa pressure dole a cikin watanni 44 ake so lallai wannan aiki ya tabbata? Me ya kawo wannan? Tsayuwar daka na gwamnatin da take ci ne yanzu? A'a, tsayuwar daka na shi kamfanin ne da yake so ya cika alkawarin da ya yi? Ba shi ba ne. Saboda a watan June 5 ga shi shekara ta 2003 nan da ta gabata, Femi Falana, wannan lauya da yake ɗan Legas ɗin nan, shi ne ya rubuta miyagun takaddu, wato takaddu da miyagun kalmomi ya kai wa Tecnimont ɗin. Bayan ya je ya duba duk inda ya duba aikin da ake faɗa a wata 20 44 nan, sun ce za su yi kashi 90 ne daidai, kashi 10 za su bi shi a hankali. Amma da Femi Falana ya je a cikin shekara ta 2002 nan, shekara ta 2003, sorry, da ya je sai ya ga kashi 1 daga 100 na aikin ma ba ba. 1 daga 100. Dalilin da ya sa ya kai musu wannan zunguriyar takarda kenan: yaushe ne za ku gama wannan aiki? Tunda yarjejeniyar ku da gwamnatin ƙasar nan shine wata 44. Amsar da suka bashi duk duniya ta ji, shine suka ce wallahi su kansu ba su sani ba. To wannan shine dalilin da ya sa Aka yi wannan aikin da ake cewa na 'yan kwana-kwanan, suka samu matsananciyar tura daga gwamnatin ƙasar cewa duk yadda za a yi ranar 26 ga wata na Nuwamba ɗin nan shekara ta 2024 dole ne a fara fitar da mai, tun da shi ne kwanukan da aka yi alkawari za a fara fitar da mai ɗin. Wannan shi ne dalilin da ya sa aka fitar da wannan mai. Ba wai don har zuwa yau ɗin nan da nake yin magana, aikin da aka yi bai kai kashi 20 daga 100 ba. 20 bai kai 20 ba. Kuma kashi 20 ɗin nan da aka yi, zan ɗan yi muku bayani a gurguje, tunda na gaya muku wannan ana yin magana kan al'amarin da ya shafe ni ne kai tsaye. Tunda layina ne kuma shi ne al'amarin da kamfani na ke gudanarwa. Kashi 20 ɗin nan a lalace, ya aka yi zama a lalace? Ya aka yi zama kashi 20 kuma a lalace a balbalce? Saboda shi kamfanin Tecnimont shi ne ya ɗauki wannan kwangila, na gaya muku, ta watanni 44. Aka kuma ba shi wancan kuɗi, kuma shi Buhari in ya ba da kwangila daman kun san yadda yake yi, zai ba da kuɗi shi kenan. In an sa hannu shi kenan ya fita harkar wannan magana. Akwai proper supervision wanda shi kullum ake kawo masa rahoto, wannan bai dame shi ba. Ku duba dai abin da ya shafi wato gidan mai da aka abin mai sunan shi lantarki da aka ce za a yi na Mambilan nan. Ku yi tunanin tiriliyan, tiriliyan, tiriliyan da aka fitar aka ba Baba Raji Fashola. Ana cewa ciki an gama komai, ɗan watanni kawai ya rage. Kai, wato abin ya isa abin mamaki. Minista ne na wutar lantarki aka ba shi tiriliyan wurin 2 ko 3. Yana cikin gwamnatin yana gaya wa duniya saura 'yan watanni ko 'yan kwanaki a buɗe wannan lantarki, amma filin ma da za a je a fara aikin ko filin ba a siya ba. Amma yana gaya wa duniya an kusa gama. To irin wannan ne shi ne shafi wannan ɗin. To Tecnimont su aka bawa wannan aiki. Da aka ba Tecnimont, bayan sun cake kuɗi, suka yi lissafin gaba ɗaya in sun yi aikin nawa ne zai zama ribarsu. Da suka yi lissafin riba kawai sai suka cire ribarsu. Bayan ribarsu kuma, riba ɗin da suka cire sai suka yi lissafin wani abu, wani kaso mai girma suka sake ɗauka. Me yasa? Saboda Najeriya ce, ba wani abin da zai faru. To sai suka ɗauko ƙananan kamfanoni, ƙananan kamfanoni yadda aka yi mu muka shiga kenan. Kamfanonin nan kowanne a ɓangarensa. Saboda utility, wato unit na sabon refinery, wato ƙanwar phase wannan mai sunanta, wato area 5 da za a yi, utility ɗin wannan zai zama gaba ɗaya digital ne. Wancan ko zai zama wato analog ne. To shi refinery dama al'amari ne da ya shafi abubuwa da yawa. Ya shafi mechanical engineers, ya shafi welders, ya shafi kaza. In an zo wurin vacuum, kamar mu abin da ya shafe mu shine area na distillation. Saboda refining na mai ɗin. Ɗauko crude ɗin da shigar da shi distillation vacuum, daga distillation vacuum a tura shi har ya zama abin da ya zama. Mu area da aka kira mu kenan. Saboda haka da ya ba ƙananan kamfanoni, kowane ƙaramin kamfani, misali kai walda ne, to za kamfaninka walda ya ƙware, sai a baka wannan. Mechanical engineers ne ka ƙware kamfaninka, sai a baka wannan ɓangaren. Environment ne, sai a baka wannan ɓangaren. Menene, sai a baka wannan ɓangaren. Wurin kamfanoni guda shida. Shi kamfanin da ya ce zai aikin, ko sukundireba daga Italy ko daga Najeriya bai taɓa kawowa ba zuwa yau ɗin nan. Tun daga sai sa hannu shi da Buhari, sukundireba bai kawo ba. Hatta ma'aikatan na bogi ya haya a cikin Najeriya ya ba. An hayi wani zaka gan shi da farar fata sai baƙaƙe.
Farar fatan na baka tunanin cewa daga Italy yake, amma daga cikin ƙasar nan yake. Mu da muke ciki mun riga mun sani tun da na yi discovery kamfani na ma an gayyace shi a nasa ɓangaren distillation. Shi sa nake ba ku wannan labari din. To kowanne sai a ba wani kamfani wanda ya ƙware. To shi kuma kamfanin kansa da aka bayar, babu a cikin kamfanonin, ƙananan kamfanonin da shi Tecnimont ya bayar, babu kamfanin da shi kuma ya aiki. Shi ma ba bai yi aiki ba. Shi ma kamar misali mu ɗau walda, za ku fi ganewa. Kamfani ne ƙwararre na walda. To aka ce ƙwararren kamfani na walda ya shafi abubuwa masu yawa. To maimakon shi kamfanin shi ma in yi lissafin ribarsa, ɗan walda da kake gani na kan titi ɗin nan, mai yin ɗan ƙyamare ya yi tagogi, in babur ɗinka wani ya karye, wani wuri ya karye, ka kai ya maƙala ma, su kuma waɗannan kamfanoni irin waɗannan suka dinga ɗaukowa. Duk wani kamfani da aka bashi, shi kuma sai ya je ya duba local mutane ya ɗauko su inda za su bashi cheaper service sai ya basu. Haka aka yi aikin wannan refinery ɗin. Shi yasa na ce da ku kashi 20 ɗin shi ma a lalace. Shi ma a lalace aka yi shi. To ya aka yi yau aka ce gashi har an zuba mai? Ko da yake kamata in gama duk tsarin badakalar kafin in zo ga ya aka yi ran 26 ga wannan watan aka ce an samu man. Ya aka yi? Miraculously aka ce an samu man. Shine za ka biyo channel. Kamar yadda na faɗa, su waɗannan ƙananan kamfanoni da shi Tecnimont ya ba su aiki. To su kuma zuwa suka yi suka dinga ɗauko mutane a bakin titi suna ba su ayyukan. Aikin gyaran refinery na Najeriya a wannan tsarin aka yi shi, a kuma wannan tsarin ake yin sa. Wannan bana taɓa muku badakala kaza da badakala kaza. Saboda shi local na kan titi, misali ɗan walda, kaga in kamfani ne zai yi aiki, zai maka caji kamar misali na miliyan 1, na bakin titin nan ya ga 100,000 rawar jiki ma yake ya karɓa. Aka wannan tsarin aka yi wannan aiki. Akan wannan tsarin aka aiki. To ba shine duk zai baka mamaki ba. Duk da aka gama kamfanonin, ku duba girman refinery ga wanda Allah ya sa ya sani. Unit, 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 unit ne. Iya ganin ka duniya ce mai zaman kanta. Amma wallahi al'umma, aikin nan sai ya dawo. Akwai community relation manager, manager na refinery ɗin, wanda yake shi community relation ne, saboda dukkan irin waɗannan kamfanonin da suke Niger Delta, to suna da alaƙa da community, wato saboda welfare na community. Tunda kamfani ne, to shi community na da haƙƙoƙin wasu ayyuka da ake masa. Ana kula da lafiyarsu, akan ɗan yi musu asibiti, 'yan hanyoyi, 'yan scholarship ana ba su. To manaja mai kula da wannan haƙƙoƙin community da yake zagaye da refinery ɗin. Wannan wani Mr. Frank Face Omeme shi ne abin mamaki, bayan duk waɗannan an gama waɗannan zagaye-zagaye. To shi community relation manager nan sai ya zamto kuma duk ayyukan nan sai ya dawo shi yake handling ɗinsu. Saboda general procurement contracts, Frank Face Omeme shi yake kula da su. Human relation issues, Frank shi yake kula da su. Human relation issues ɗin nan shi ne duk wani abin da 'yan kwangila na kowane ɓangare suke nema, ko ƙarin bayani, ko ƙarin kuɗi, ko ƙarin wani abu, ko ma menene, shi ne ake bawa. Likewise procurement, general contract na procurement, wanda yake da kamfani ko ya san harkokin kamfani, ya san ma'anar procurement yana da bambanci da kalmar Turanci in an zo istilahinsa a kamfani. Wanda da yake da kamfani ko ya je ya yi karatu, ko da ba marketing ya karanta ba, amma ya je ya yi course saboda larura ta aikin kamfani, to ya san term na procurement Yana da bambanci da kalmarsa ta Turanci. Don shi procurement a wurin kamfani shine matsayin process of sourcing, process of purchasing, process of receiving and inspecting all goods and services. Wannan shine procurement a matsata, ma'ana a harshe na kamfani. To wannan ɗin sai aka ɗorawa mutum ɗaya. Duk lamarin an juya refinery ɗin baki ɗaya sai ta koma hannun mutum ɗaya. Community manager na amin manager ya na community relation, sai dukkan refinery aikin nan gaba ɗaya wanda aka ba Technomant, Technomant ya ba wasu kamfanoni, kamfanonin suka ba wasu, gaba ɗaya kuma aikin sai ya dawo kan hannun mutum ɗaya tsawon waɗannan watannin. Tsawon waɗannan watannin. Frank Pes Omeme shi yake gudanar da dukkan aikin refineries ɗin nan. Shi shi kaɗai. Aikin da za a yi wa ƙasa na farfaɗo da refinery na Port Harcourt, abin da ya faru kenan. Wannan mutum shi ya neme mu. Omeme shi ya neme mu. Saboda haka na san dukkan ciki da wajen yadda lamarin yake. To a wannan tsari aka gudanar da gyaran refineries da dawo da ita aiki da gina mata kanwa. A hannun tsarin aka tafi da shi har zuwa ranar da aka ce an fidda mai ɗin. To ya aka yi aka fidda mai ɗin? Gyaruwa yayi, ya tabbata an tabbatar da mai ɗin amin an gyara, so za ta an fara yin aikin kamar yadda ake gaya mutane. Abu ɗaya da ban gaya mutane ba shine lokacin da aka sa hannu, in an gama kashi 90 daga ayyukan, shi Technomant SPA lita nawa ya yi wa gwamnatin Najeriya alkawari wannan refineries ƙauya da ƙanwa za su dinga samarwa a kowace rana? Shi ne lita 1,400,000 a kowace rana. Lita 1,400,000 a kowace rana za a dinga samarwa an gama. Akan wannan aka sa hannu. To amma da aka gama yanzu, ran 26 aka haɗu, biki aka yi gagarumi, aka kira 'yan talabijin, aka kira 'yan jarida, cewa su Mele Kyari, don kun ji aiki Mele Kyari ya fito ina cewa ana zagin mu, ana cewa ba za mu iya ba, ana cewa kaza, to gashi mun yi. To me suka yi? A ina aka samu man? Man da aka samu tanka tirela, wato tanka tanka ƙwaya shida kawai aka zubawa. Ƙwaya shida ita ce aka zubawa, ta fito, 'yan talabijin suka ɗauka da 'yan jarida suka gani, shikenan aka watsa wa duniya. Duk ɗan jaridar da ya ɗauka yana da farashi, duk gidan talabijin ɗin da ya je yana da farashi. Wallahi tallahi billahi akan wannan tsarin aka yi. To shi man a ina aka samo shi? A nan ne aka yi refining ɗin shi? Abin nan ɗin ne ya fara abin nan aiki, refinery ɗin ne ya fara yin aiki? A'a. Man da aka zuba waɗannan tankoki mai ne shekararsa 3 a ajiye a Area 3, wannan tsohon refinery na Eleme. Shekararsa 3 a ajiye wannan mai, shine tsohon kaya ne aka lodawa tire a tankoki guda shida. Kuma abin da zai baka mamaki, baka sha'awa shine a tsari na digital, to na manual, in an ce manual dai al'umma kun sani, irin tsari local wanda da ake amfani da shi. To tsari na loda mai a tanka, wanda shi ne wanda refinery ɗin asali take yi, wanda yanzu aka juya shi aka ce an mai da shi automatic. To wancan tsohon tsari, idan za ka zuba wa tankoki wadda take cin lita 33,000, to mun ina ɗaukar mu minti 45 ne. Lodawa mota wadda take ɗaukan kaya wato lita 33,000, muna zuba shi a minti 45 ne a local hanya, manual hanya. To yau sai aka ce an dawo da shi digital, an yi za zama automatic. To kaga a minti 45 ɗin nan kana sa rai yanzu za a zuba wa motoci aƙalla guda huɗu Aƙalla guda huɗu kenan a cikin minti 45. To amma kun san me ya abin sha'awa? Sai ya zamto waɗannan tankokin guda shida da kuke gani, kowace ɗaya sai da aka yi awa 6 ana lodi, awa 6 aka yi kafin ta cika kowace guda ɗaya. Amma kuma an sanar da shugaban ƙasa, an sanar da ministan mai, an sanar da kowa a duniya cewa yanzu tsarin lodi na man na wato loading gantry ɗin an yi digitalizing ɗin shi, an za zama automatic. A tsarin wannan automatic ɗin shine kowace tanka sai da ta ɗau sama da awa 6, kai akwai wadda ta yi awa 7 ma ta ƙarshe, da ta biyun ƙarshe da ta ƙarshe awa 7 7 aka yi kafin a cika su. Wanda a normally da sanda refinery ke aiki, tsarin yin lodi minti 45 yake ɗauka a baka lita 3,000 da 33,000. A wannan tsarin aka yi wannan aiki. To waɗannan sai da aka gama cika su. Wannan shi ya sa Mele Kyari ya fi kwana 3 bai yi bacci ba. Da dukkan DMG, MG da waye da waye, saboda wannan rana a fita kunya, a fito da man dai a gani. Saboda haka ya hana su bacci, ba bacci sai da aka an cika waɗannan motoci guda shida. Kuma man tsohon mai ne da ake ajiye da shi, ba sabo ba ne. Babu wani abu da yake ake za refinery. Wannan shi ne ake gaya muku Mele Kyari ya fito cewa sun yi nasara, wannan refinery za ta ci gaba da aiki. To kashi 20 daga refinery ba yi ba. Sannan wacce aka yi locally aka yi ta, mutane ne a bakin titi aka dinga ɗaukowa suna aikin, abin da ya sa har mu an gayyace mu ɓangaren distillation da processing, wanda abin bai yiwu ba saboda ba za mu shiga wannan cuwa-cuwa ɗin ba. Da yanzu muna da ƙatin ƙatin motoci, mu ma mun ci abin da muka ci a wannan tsarin. Wannan shine a gurguje ɗan tarihin da zan iya gaya muku game da wannan refinery. Saboda haka magana ƙarya ce, babu komai a ƙas. Kamfanin ma da aka bashi bai taɓa kawo ko screwdriver ba. Mutanen Najeriya ya ɗauka kawai da ya ɗebi ribar sai ya tafiyarsa, ya bari duk abin da zai faru ya faru. Halin da ake ciki kenan yanzu. Saboda haka duk wanda yake gaya muku an gama refinery, ƙarya yake gaya muku, babu komai a ƙas. To sai mu dawo magana ta ƙarshe, in kun ga na ta gudu gudu saboda ina son zan magana kan VAT ɗin nan. To yau dai a gurguje na ɗan taɓa abin da ya shafi layina wanda ban taɓa yi ba. To ko ban son in buɗe, in na buɗe iya wannan, wato mutum zai kasa yin bacci. To yanzu mu fara muku faɗa kan VAT ɗin da ake ta magana a cewa shi Bola Ahmed Tinubu ya rantse ko me za a yi, ko me zai faru, wannan tsarin haraji sai ya gudana. To, na farko, kawai zan mai da ku kan kalmomi guda biyu ne. Dole in tuna muku masu sauraro na, dole, cewa kafin a zaɓa Bola Ahmed Tinubu, na ce da mutanen Najeriya, mutane guda biyu da suka zo suka shaidi rantsar da Bola Ahmed Tinubu shine wakilin da Donald Amin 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 Joe Biden, ina nufin White House da ake faɗa, ta taso mace ta musamman, ta musamman ta zo ta shaidi rantsar da Bola Ahmed Tinubu, bayan ana da wakilai masu zaman dindindin daga Amurkan suna Najeriya, amma sai da aka taso da special envoy. Special envoy, na gaya muku, ko a tsari na shugabanci wanda yake analog na baya, wanda bai ma zo ya zama digital na yanzu ba, in aka ce maka wannan special envoy ne, tun a wancan tsarin na nufin shugaban shi kansa ne, sarkin da kansa ne ya zo. Saboda shi special envoy baya zuwa sai da takubba da kambi da duk abin da sarkin ne kaɗai ya isa ya sa su. To a zamani na da an ce an kawo special envoy, da irin wannan tsarin yake zuwa.
Da ke nufin shi kansa sarkin ne, ba wakilinsa ba. To haka nan aka zo da special envoy daga Amurka, aka zo da special envoy daga Faransa. Sai na ce da duniya, to ku buɗe idonku. Na tabbatar da zuwan waɗannan mutanen biyu, ina tabbatar muku da an riga an yi cinikin Najeriya an saida ta. Dole in tuna muku wannan. An riga an yi cinikin Najeriya an saida ta, sai abin da Allah ya yi. Ku tuna na faɗa muku wannan. To amma waye ya faɗa? Banza. Waye ya faɗa? Wofi. Waye ya faɗa? Kwandon zuba shara na kasuwa. Kun san shine da ya fi ɗaukan dukkan wata ƙazanta. To wanda ya yi maganan ne Ibrahim Abdullahi Warure, a daidai wannan nake a wurin wa? A wurin magabatan ƙasar nan, musamman na arewa. Saboda haka wani ma ba zai yadda a kunna masa maganar ba. Me yasa? Saboda banza ne yake, kwandon zuba sharar kasuwa ne yake magana. Ballantana wani sarki ya saurare ka, bare wani waye ne ya saurare ka, kai wa kai banza. A'a, da cewa aka yi tsohon shugaban ƙasa Amurka Bill Clinton ko George Bush ko Brown na Ingila shi ne ya yi magana ya ce, jama'ar Najeriya, ku shiga hankalinku. Tunda kuka ga kaza, kuka ga kaza, to ku yi hankali da wannan mutumin da aka rantsar muku a matsayin shugaban ƙasa. To da ina tabbatar maka duk gwamnonin arewacin Najeriya da sarakunan nan sun shiga taitayinsu, sai kaga an zauna ana meeting, ya za a yi, ya za a yi, me yasa? Saboda wanda ya yi maganan nan wahdahu la sharika lahu. Amma ni da ne maganan nan banza ne, kwandon zuba shara na kasuwa ne. To amma yau me yake tabbata, me yake bayyana? Ga maganar tasu. To sai mu koma kan BAT ɗin. Iyakar wannan kawai zan ɗauka muku, kuma zan yi magana akan abin da bani da ƙwarewa, saboda wannan ba layina ba ne. Amma sai dai tun da ni mai kamfani ne, kuma ina running kamfani tun shekara ta dubu biyu da kusan da huɗu nake gudanar da shi zuwa yau ɗin nan. Saboda haka bakara da nasi na abin da yake gudana cikin gwamnati da sunan dangantakar gwamnatin ƙaramar hukuma da kamfani, gwamnatin jiha da kamfani, gwamnatin tarayya da kamfani, community community, tun da mu a kudu muke, dangantakarsu da kamfani, babu abin da ban sani ba. To shi ma zan ɗan taɓa mu kaɗan. Wanda da ƙwarewa, abu na farko da gwamnatocin arewacin Najeriya nan za su yi daga sanda Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan maganar cewa ga abin da yake so ya yi, kuma masana suka sanar da su ga fa ma'anar wannan abin. Dan duk wannan ihun da kuke ji suna yi, gwamnonin nan, ku ba fara sani. Ba fa suna ihu saboda ƙasa za ta shiga wani hali ko saboda arewa za ta shiga wani hali ba. Babu abin da ya dame su da wannan. Me yasa suke ihun nan? Saboda abin da yake shiga aljihunsu kusan fiye da kashi 40 zai zirare. Ana fara yin wannan, abin da yake shiga aljihunsu fiye da 40 zai zirare. Na gwamnatin tarayyar da na kamfanonin za ku ji yadda za a iya lalace. Wannan shi yasa suke ihu. To da abin da ya kamata su fara yi, da za a ce dan al'umma suke ko kuma su kansu ma al'umman ne. Da zuwa yau abin da ya kamata su fara yi shine gwamnatocin jihohin nan na arewa gaba ɗaya su haɗu a tayar da wasu gaggan masana, a fitar da filaye a rediyo da talabijin da duk wata kafa da saƙo zai kai wa mutumin arewa, a feɗe ma'anar wannan abin da Tinubu yake nema ya kawo. A feɗe wa al'umma ta san shi, duk lalaci, duk jahilci, duk ƙasƙancin mutum ko a ina yake, duk zurfin ƙauyen da yake. A yi masa bayanin da zai fahimci ga abin da Bola Ahmed Tinubu yake shirin ya yi. Ya gane mutanen arewa 100% san wannan lamarin. Amma haka suka yi, kawai suna ta surutu, suna haɗuwa, suna ware, suna haɗuwa, sun ba za mu yadda ba, za mu yadda ba. Wanda abin da ya wajaba su kenan. Kuma wannan abu ne da za a yi cikin sati 2, saboda ga kafofin watsa labarai nan iri-iri. To ba yi wannan ba. To a gurguje dai jama'a, me BAT ne yake nufi?
Abin da VAT ɗin nan yake nufi, jama'a, abin da ya faru ne shekara ta 1985 zuwa da 90 zuwa da 91 shine ya dawo. Shine ya dawo. Me ya yanke shi a da? Ina nufin lokacin da Ibrahim Babangida ya zama shugaban Najeriya. Dangantakarsa da IMF da Bankin Duniya, wanda ya kai shekaru na zai iya tuna sanda Babangida ya ce zai je ya karɓo bashi a IMF, shine lamari na farko da ƙasar nan ta shiga. Shine takalmin farko na bala'i da ƙasar nan ta shiga. Sai da Ibrahim Babangida ya ce a nemi shawarar mutanen Najeriya kaf, sun yadda gwamnatinsa ta karɓo bashi daga IMF, tunda shine kashin farko. Wanda ya kai shekaru na zai tuna wannan yaudarar da Ibrahim Babangida yi. Mutanen ƙasar nan fiye da kashi 90 suka ce ba su yadda ba. Ya bari? A'a, sai da ya je ya karɓo. To wannan bashin da aka karɓo, da shi aka taho da SDP da NRC. Ta yaya? Bashin nan da ya karɓo sai da aka kai matsayin da wallahi allazi la ilaha illa huwa, hatta rigar da kowane ɗan Najeriya yake sawa sai da Babangida ya jinginar da ita. Ba shi ɗan Najeriya ba, riga da take jikunan mu, billahi allazi la ilaha illa huwa, tsarin nan sai da jinginan ba da rigunan ma da muke sawa. Wannan dalili ya sa tsarin siyasar ma kansa daga Amurkan aka bamu. Jam'iyyu guda biyu na NRC da SDP, wato Republican da Democrat na America, su ne aka kawo mana su, hatta tsarin siyasar sai da aka ba mu shi zami irin na America, saboda an riga an sai da ƙasar. To wannan tsarin Allah, me yasa Sani Abacha ake kiransa ɓarawo? Me yasa ake kiransa ɓarawo? Me yasa ake kiransa ɓarawo? Sata take ƙarewa saboda shi ne ya zo ya ciro mu daga wannan bala'in da Ibrahim Babangida ya saka mu. Shi ne ya yi clearing waɗannan basuka, abin da ya sake mai da mutanen Najeriya ‘ya'ya, rigunan mu ya zama namu, ɗakunan mu ya zama namu, kasuwanninmu suka zama namu, rumfunan kasuwai suka zama namu, dabbobin da muke kiwo namu, gonakinmu suka koma namu, muka zama ‘ya'ya, ba wanda ya sai directing ɗinmu, tsarin siyasa sai yadda muke so. Sani Abacha shi ya zaro mu daga wannan halin. Wannan shine laifinsa a wurin IMF, shine laifinsa a wurin Amurka, shine laifinsa a wurin Ingila. Yau ake kiransa ɓarawo. Me satar? Saboda wannan illar da ya musu ya mai da mu ‘ya'ya. Wannan kuma shine yau ake bi ake zagi, har da shugabannin Arewa suke zaginsa. To shi ya zo ya ciro mu daga wannan bala'in da Ibrahim Babangida ya saka mu. To wannan halin aka koma yaushe? Ran da aka aiko mutanen nan guda biyu su zo su zauna a rantsar da Bola Ahmed Tinubu a gabansu. Na gaya wa mutanen Najeriya sai abin da Allah ya yi. Babangida tsarinsa da ya sake dawowa. Wannan abun shine yau muke dandana shi. To, me ma'anar wannan, me ya sunan shi, wannan harajin? A gurguje abin da yake nufi shine, wato inda duk ake amfani da wani abin amfani. Misali, kamfani ne nan wanda yake siyan masara. In ya sai masara zai niƙa ta, ya sa ta a cikin kwali ko ya sa ta a cikin buhu, sai ya dinga sai da ita. To wannan masara in aka ɗauke ta, misali a ce a Kano aka yi ta, sai aka kai ta, mu ɗauka aka kai ta Rivers, jihar River, aka kai ta jihar Rivers, aka kai ta Fatakwal kenan, kamar yadda mukan kai abinci can. To kamfani kun ga a Kano yayi, amma inda aka kai wannan masara aka siya aka tuƙa tuwo da ita, inda za a siyar da ita a tuƙa tuwo, To nan ne in an mata haraji, wannan gwamnatin jihar ita za ta karɓi harajin, ba gwamnati ba jihar da aka yi abin ba. Jihar Kano ba ta da ko sisi. Can da aka je aka sai da kayan, a nan ne za a cire harajin. Gwamnatin wannan jiha ita take da wannan haraji, za ta cire harajin wannan kaya. To a nan me yake nufi? Shi ne ka ɗauki shanu tirela 10 ko tirela 20 ko 30 ko 40 ko 100 daga arewa ka je ka kai Legas. Saboda me? Saboda a lissafin mu a matsayin namu kamfani Nayo Discovery, wannan lissafin muna da shi tun shekara ta 2017. Muna da wannan lissafin, ba wai sai da wannan lamarin ya zo muke da wannan lissafin ba. Shi ne me wato abin da duka muke, wato kamar misali ɓangaren dabbobi waɗanda ake fitarwa daga arewa. Na ce dabbobin nan kun san akwai shanu akan fita, su ne dai suka fi yawa. To mu ɗauki shanun kawai mu yi lissafin su. Ɓangaren mu namu kamfanin da muka yi lissafi, shanun da ake ɗauka daga arewa kowace rana a kai kudancin ƙasar nan, don ana kaiwa Fatakwal, ana kaiwa Kalaba, sannan ana kaiwa Legas, daga nan ne kuma suke ɗan tafiya wato neighboring states haka. To wanda ake zuwa, shanun da ake ɗiba daga arewa ake kai su Legas, su ne suke ɗaukan kashi 60.3 na kowace rana, 60.3 na daga 100 na shanun da ake fitarwa daga arewa zuwa kudu. Kashi 39.2 shi ne sauran jihohi suke rabawa, akai Fatakwal, akwai Delta da sauran wurare. Ita Legas ita kaɗai ita take ɗaukan 60.3. Abinci da ake kaiwa irin su doya, irin su masara, irin su gero, irin su duk abin da muke kai musu na abinci. Kashi 100 Legas ita take karɓar kashi 63.4. Yayin da sauran jihohin kudancin ƙasar suke ɗaukan kashi 31 daidai. To a nan wannan lissafin muna da shi tun shekara ta 2017 a kamfanina. To wannan sai kai lissafin misali. Wannan kashi 60 mu ɗau dabbobi. Kaga dabbobi an ɗauke su daga Borno ko Bauchi, ko an ɗauke su daga Kano ko Sokoto, ko an ɗauke su daga ko ina a arewacin Najeriya an kai Legas. To a Legas a nan za a biya wa kowace saniya wannan VAT ɗin misali. Saboda ka kashi 60 ɗin nan na VAT da za a cire a cikin wato shanun da muke kaiwa, kashi 60 ɗin nan duk VAT ɗinsu zai tafi gwamnatin Legas ne. To kun san wani abin mamaki? Kashi 60 ɗin nan sai ku ce a tara da wato sau uku. Ɓangaren shanu kenan kawai. A Kano aka haifi saniyar, a Kano ta ci abinci da ruwan Kano da masarar Kano da dusar Kano da ciyawar Kano ta rayu, amma an ɗauke ta Kano ba ta da harajin ko sisi, Legas can ne za a sayar, a nan za a ci, saboda haka a nan ne za a biya mata haraji. To kashi 60.3 nan da na gaya muku sau biyu ko sau uku za ku yi shi. Me yasa? Saboda ƙahunhunan ko fatar da kasan an yanka sa, a yi fatar suna yin abinci da ita. To fatin in an tara za a saida su bayan an karɓi VAT, harajin ita saniyar. To fatin in an haɗa su za a siyar, su ma gwamnati za ta yi musu wannan harajin. Gwamnatin Legas za ta karɓi haraji daidai adadin shanu, daidai adadin harajin da za ta karɓa kuma na fatansu. So biyu kenan. Ƙahunhuna da ake haɗawa a kaiwa kamfanoni, In an tara su an sa su a buhu, kowane buhu an sa masa VAT, gwamnatin Legas ce za ta karɓa. Kaga banda shanun, banda fatin, ga ƙahonnin, in dai za a sai da su a buhu a fidda su, haka gwamnatin Legas za ta karɓa. To haka za ta yi a ɓangaren abinci. Wannan a gurguje kenan. Haka ɓangaren abinci. To wani abin sha'awa shine, ko da biskit ake yi a Kano kuma, in aka ɗauka aka kai Legas, to Legas ce za ta karɓi harajin wannan biskit, saboda a nan aka siya aka ci, ba Kano da ta yi ba. To menene abin da yake da ban sha'awa nan da ya kamata ku tara hankulanku ku gane? Ai kaga za ka ce to ai shikenan, wannan ai magana ce ta do me I do you, magana ce ta tit for tat. Me yasa? To ai Lagos suna da kamfanoni, suna yin su ma suna da wasu abubuwa da suke irin su sabulai, irin su biskit ɗin su abubuwa. To su ma an sun yi an kawo arewa, to ai shikenan, mu ma ai mu za a ba harajin. To wani abin sha'awa da ya kamata ku sani shine production na Lagos, duk abin da ka san sunansa artificial product, wato abin da ake sa shi a kamfani a sarrafa shi a fitar a saida, alewa, biskit, sabulu da koma menene. To abin da zai ba ku sha'awa shine tun daga kusan shekara fiye da 19 zuwa yau, abin da kamfanonin Legas suke yi ake fitar da su daga Legas ɗin, daga cikin kashi 10, kashi 1.5 ne kawai yake shiga arewacin ƙasar nan. 1.5 kaɗai yake shiga arewacin ƙasar nan. Sauran kashi 8.5 yana tsakanin kudancin ƙasar nan sai su Benin, jihar ƙasar Benin. Saboda haka in Legas za ta yi wani abun da za ta kawo wa arewa ta samu haraji, to kashi 1.5 ne kawai daga 10. Sauran kudancin ƙasar nan da yammacin su ne za su amfana da shi. Arewa babu abin da za ta amfana da shi sai wannan ƙasa. In kun san wannan, ku sani ba. In ba ku sani ba, to haka yake. Muna da wannan ƙididdiga tun shekara ta 2017 a kamfani na. Saboda haka babu wani abin da za mu samu ta hanyar abin da Legas take in an gwada da abin da su suke samu daga wurinmu. To sai me kuma babban tashin hankali? Shi ne kamfanonin da ake da su a ƙasar nan, manya da ƙanana. Wato shi wannan caji na menene ake ce mishi na VAT ɗin nan. Yanzu haka yana kashi 7.5 ne. Abubuwan da kamfanoni za su dinga biya, suke biya yanzu na VAT na production ɗin da suke yi. Duk wani production da suka yi za su biya VAT ɗin shi kashi 7.5 ne. To yanzu gwamnati zuwa 2020 zuwa 2030 tana ƙara shi zai kai zuwa kashi 15. Daga 7.5 zai koma ɗigo 15. Saboda haka kamfani a rana idan ya yi samu ribar misali a ce 10,000, to zai ɗauki 2,000 zai bayar na wannan VAT ɗin, shi yana da takwas. A cikin takwas ɗin nan kuɗin mai zai fita. A cikin 8,000 ɗin nan haƙƙin ma'aikata zai fita. A cikin 8,000 ɗin nan ne komai da kamfanin yake, tunda daga riba ne dai za ka biya ma'aikata. Daga riba za ka sai man da za ka sa a janareta ko ka biya NEPA. Daga shi ne duk za ka yi. Ka ɗauki kashi ɗaya daga kashi 2 daga abu na ka ba wa gwamnati. Shi kenan? A'a. Saboda ka iya wannan ka duba ka gani, kana da 10,000, 2,000 na gwamnati ne a kullum, 8,000 kai kake da shi. A takwas ɗin ne za ka yi duk abubuwan da za ka samu na ribar ka. Ba ka fidda riba kai mai kamfanin, sai ka fidda abin da ma'aikata za su na albashinsu, kuɗin mai, kuɗin NEPA da sauran kunji-kunji. Ƙarshenta za ka ƙare in kai sa'a da ₦500 ne kawai. Kai mai kamfanin, wa ka bauta wa gwamnati? Shi kenan? A'a. Akwai wani development levy da yanzu aka ɗora wa kamfanoni Wanda za su dinga biyan 4%. Menene wannan development levy ɗin? Shi ne ake so an ce za a dinga ba 'yan makaranta rancen kuɗi. Gwamnatin tarayya za ta dinga ba 'yan makaranta wanda ba su da gata, za ta dinga ba su bashin kuɗi. To wannan kuɗin daga kamfanoni za a dinga tatso shi. Kowane kamfani zai dinga ba da 4% na yadda za a dinga harhaɗawa a ba da wannan loan ɗin. Haraji ne aka sa, ba wai rance za su ba gwamnati ba, a haraji ne aka tatse su. Duka waɗannan kuɗaɗen ne za a haɗa a dinga ba alma 'yan makaranta bashi. To kaga daga cikin 8,000 ɗin can da ya rage maka bayan ka biya wancan VAT ɗin, to a ciki kuma za ka sake fidda 4%, wato percent 4, ka sake ba wa gwamnatin tarayya ɗin. Gani? Shi kenan. A'a, akwai corporate tax kuma. Akwai wani harajin na corporate. Shi kuma gwamnati za ka ba ta kashi 27. Kashi 27. To a gurguje, a cikin naira 8,000 ɗin can da ya ƙare maka, ka ba da 4%, ka zo ka sake ba da 27, me kake da shi? To halin da muke ciki kenan a wannan ƙasa, musamman arewacin wannan ƙasa. Me yasa? Saboda su can akwai ɗimbin harajin da za su dinga karɓa, musamman a Legas. Me yasa ake ambatan Legas? Saboda ita ce ake shirya wannan. Uwa uba, shekaran jiya jiya ɗin nan, ranar Alhamis, an zauna an yanke shawara a Legas cewa sai ɗan Bola Ahmed Tinubu shi ne za a danƙa wa gwamnan jihar Legas shekara ta 2027, ƙarƙashin wasu tsare-tsare na tabbatar da wannan VAT ɗin. Ƙarshen shi ne zai zo ya zama gwamnan jihar Legas. Shekara ta 2000, bayan Bola Ahmed Tinubu ya gama shugabancin ƙasa kuma, matarsa ce za ta zama farkon shugaban ƙasa a Najeriya. Duk wannan tsare-tsare shekarun jihar Dauna an tattauna shi. To, wannan na a gurguje dai shine, kaga abin da ake gaya maka shine daga lokacin da aka zartar da wannan doka, to ka bayar da kwana aƙalla 300 da ɗan ƙari, shine shekara ɗaya, za ka ga kamfanonin da suke ɗan tagazawa a yanzu gaba ɗayansu sun ruguje. ‘Yan kamfanonin da daman yanzu suke ɗan ƙoƙartawa za ka ga sun karye, sun zube gaba ɗaya, saboda babu yadda za a yi waɗannan haraje-haraje kamfani ya iya su, dole ya rushe. Halin da ake ciki kenan. Wannan shine a gurguje. Kuna buƙatar ku samu masana su daɗe muku bayani, amma a gurguje wannan shine ma'anar wannan harajin da ake so a kawo mana. Abin da ke nufi, nake ce muku jiya ta dawo. Yadda Ibrahim Babangida ya sai da ƙasar nan, ya zamto hatta rigar jikin mu sai da ta zama ta siyarwa, ta zama an jinginar da ita. Wannan halin za mu shiga ko mun riga mun shige shi, kuma fiye da wannan. Me yasa? Saboda ai harajin ban taɓo muku ƙanana, wanda yake kantin Kwari yake sai da atamfofi, wanda yake Sabon Gari yake sai da sabulu, wanda yake bakin titi yake kasa makani, wadda take gasa masara, wadda take kaza, dukkaninsa akwai haraji a cikinsu. In aka zartar da wannan, sai kun biya haraji. Motar da za ka shiga sai ka biya haraji. Man da za a zuba maka in za ka shiga mota daga Maiduguri ka zo Kano, yanzu ana cajin ka ₦30 misali. Da an zartar da wannan doka, a cikin ₦30 ɗin kuma sai ka sa, sai an fidda haraji. Harajin nan kanka zai dawo, saboda haka in maimakon ₦30 sai ka ba da ₦31. Idan za ka shiga mota daga Kaduna zuwa Zaria, idan ₦150 kake biya, in sai ka biya ₦170, saboda harajin ₦20, an ƙara maka harajin ₦200. Duk motar da za ka shiga sai ka biya harajin an zartar da wannan. Duk motar da za ka shiga, ɗan keke napep sai ya biya haraji, saboda harajin kan masu shiga keke napep ɗin zai dawo. Wannan halin ake ciki. In ka je siyan mai, yanzu ma ana fidda batiri, to yanzu za a ninka shi. Halin da ake ciki kenan a wannan ƙasa. Abin da Bola Ahmed Tinubu yake saka mana shi, ja gaba zai ja gaba, ja gaba ya ja gaba, Ga ja gaban nan kun gani, assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wannan gaskiya ne. To, Alai Kamilu ko Malam Kamilu ne yake tuna min wai menene wakilanmu na mai sunansa na gwamnati na majalisar tarayya suke yi, kamar majalisar wakilai da kuma majalisar dattijai daga arewa. Tunda ƙarshe lamarin dai akan arewa zai ƙare, tunda mu ne ba ma iya yin komai dai a gurguje. To, abin da zan faɗa shine kullum nakan yi wa Allah godiya yadda Ubangiji kullum yake tare da gaskiya ɗin. Menene tarayya da gaskiya ɗin? Shine abubuwan duk da Allah ya sanya a harshe na, in na furta su, to su ne Ubangiji ke fitowa da bayansa ɗaya bayan ɗaya suna gani. To a kwanan nan na zauna ne bayani. Nake cewa a yi hankali da Barau Jibrin, a yi hankali da waɗannan 'yan majalisa waɗanda suka fito suke zagin Kwankwasiya ɗin cewa sun fita daga Kwankwasiya. Nake cewa a yi hankali saboda me? Saboda kannukan farauta ne. Kannukan farauta ne. To alhamdulillah. Sai ga shi tabbatar da ko da tsiya ko da tsiya-tsiya dole ne majalisar dattijai ta ƙasar nan, Tinubu ya ce ko me zai faru, dole ne majalisar dattijai ta ƙasar nan ta zartar da wannan dokar. To sai gashi ƙarƙashin waye za a zartar da wannan doka, waye shugabanci zartar da wannan doka, waye wato ya jagoranci dole ɗin sai an majalisar dattijai ta zartar da wannan doka ta amince da ita? Shine Barau Jibrin da Abdulmumin Kofa, dukkaninsu daga Kano. Barau Jibrin har uwa ka uba ka suka yi da Ali Ndume. Ali Ndume yana mamaki yana cewa ka duba girman Allah. Maganar fa ana maganar za a jefa mu a cikin bala'i mu mutanen Arewa, ka duba Allah. Barau Jibrin yana cewa ka zauna, yana masa tsawa yana zaginsa. Ali Ndume yana cewa ka duba Allah, ka duba al'ummarka, ka duba makoma al'ummarka. Barau Jibrin ya nemi tsawa, ka zauna, yana gaya masa wata kalmar turanci ne da ba za a ji ta bakina ba, ta zagi da cin mutunci. Yana gwada Ali Ndume da ya tashi yake kuka akan a duba Allah, a duba halin da za a jefa mutanen Arewa. Barau Jibrin na kiransa kare. Saboda me zama kare kawai? Saboda yana kare muradin al'ummarsa. Ga Allah ya gazgata ni ai, na faɗan waye Barau Jibrin. To gashi ya bayyana. Ga Abdulmumin Kofa har zage-zage ya yi akan cewa wanda bai yarda da wannan ba banza ne, wanda bai yarda da wannan harajin ba banza ne da kiki jaki. Abdulmumin Kofa. Wannan kuma gaskiya ne wanda da ka tuna min. To shine abin da 'yan majalisar tamu suke yi. In za ka buɗe wannan shafin, ai duk wani abin da aka yi lokacin da mutanen Niger Delta suka nemi man nan daga wurinsu ake haƙo shi, banda abin da yanzu za a ba jihar Bayelsa. Jihar Bayelsa, wadda mutanen ƙananan hukumomin jihar Kano guda biyu sun ninka mutanen Bayelsa gaba ɗaya. Amma in an zo abin da ake barwa na allocation na kuɗin da ake barwa na wata-wata an raba, Bayelsa na samun 10, while abin jihar Kano na samun 2 daga 10 abin da Bayelsa take samu. Me yasa? Saboda tana Niger Delta wurin da ake haƙan mai. Bayan wannan, Obasanjo zo ƙirƙirar musu wata ma'aikata ta NNDC ko, wacce kuma ake zuba mata kuɗi, banda wancan kuɗin fa da ake basu fiye da kowace jiha a arewa. Sannan Obasanjo ya yi musu wata ma'aikata Ita kuma za a dinga dinda mata kuɗi ne kawai, tana kula da jin daɗin al'ummar wannan ɓangare da ake ce musu 'yan Niger Delta. A yi musu tituna, magani ya zama kyauta a asibitoci, makarantu su zama kyauta, duka abin da ake so a dinga yi musu kenan na welfare. Me yasa? Saboda daga su ake samun arzikin ƙasa. Kun ga biyu kenan? To sai kuma da suka sake fitowa suka ce su sai an ba su 15 daga ɗarin abin da kuma ake samu, banda duk waɗannan abubuwan da ake musu. Mutanen kudancin ƙasar nan, na nufin yamma, suka ce ba zai yi ba. Da wa aka yi amfani? 'Yan arewa. Haka aka zauna aka ce in suna son wannan doka ta wuce, to su yi wa 'yan arewa ihsani, kannuka ne, zabi ne, za su goya musu baya. Billahi wallahi tallahi haka aka ce. In kuna son wannan doka ta fita, ku zuba kuɗaɗe a jakunkuna ku ba 'yan arewa, za su goya muku baya su. Ko me zai same su daga baya, amma in dai sun ga idon su yayi ido da kuɗin, za su goya muku baya. Haka ake. 'Yan arewa su suka goya wa 'yan Niger Delta baya, ake ba su kashi 15 banda duk waɗannan. Sai kuma da aka zo ana ba su wata kashi 15 ta daban. 'Yan arewa, 'yan majalisar su ne aka ce a bawa kuɗi, aka ba su ƙasa, suka goyi da baya. Wadda haka wannan ɗin ma babu wanda zai goyi bayan ta sai 'yan arewa. Ƙarƙashin jagorancin Barau Jibrin. Allah ya kyauta mana. Ja gaba ya ja gaba. Ja gaba zai ya karɓi ƙasa. Salatu wassalamu ala rasulillah. Eh. To na wala faɗa. So nawa na gaya wa mutanen arewa? Ana ta kuka kamar watanni 2 ko baya. Na ce muku bala'i ba ku fara gani ba. Ba ku fara gani ba. Tinubu shafin farko ne ya buɗe. Ban faɗa watanni 2 da suka wuce ba. To akwai wani ma yana zuwa, akwai wani ma yana zuwa, akwai wani ma yana zuwa. Allah ya ba mu lafiya. Salatu wassalamu ala rasulillah. To shi ne. Eh to, wannan kam ya bayyana yake. Dama na ce shi ne zai zama shugaban ƙasa na ƙarshe a ƙasar nan. Wani duk tsare-tsarensa ne. To amma zatonka ƙasar za ta zauna haka? Yanzu Allah ya taimake mu, ya taɓa sarakuna, ya taɓa gwamnoni, ya taɓa masu kamfanoni a arewa, alhamdulillahi. Shi ne dama ake cewa shi in za ka gina ramin mugunta, gina shi gajere. To yanzu gashin yanzu duk ya zo ya same mu. Ai dama na ce shi ne zai zama shugaban ƙasa na ƙarshe ko? Zatanka idan waɗanda isiye na sojoji manya-manya, meye ma jama'a na tambaya wai meye dalilin mutuwar Chief of Army Staff ne? Rashin lafiya ne da gaske? Ko me dalili? Tsari ne na duk wanda zai shiga gabansa wannan shugaban ƙasar zai kau da shi ko waye. To, ga hali ya zo. To zatanka su haka kawai za a zira ido ne a tafi? To, Allah ya ba mu lafiya.
Za ku samu taɓaɓɓen sautin wannan jawabi a manhajar Telegram a farfajiyar Warorim a Northern Crete. Domin samun rubuce-rubuce da sauran shirye-shirye da aikace-aikacen wannan gamayya ta Warorim a Northern Crete, kuna iya bibiyar farfajiyoyinta a sauran manhajojin sada zumunta kamar WhatsApp, TikTok da sauransu.